من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, yawa da muka tattaru a wannan maraice ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga ci gaba da darasinmu da muke gabatarwa a wannan littafi Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali, littafin da sharhi ne na hadisai guda 50 min jawami'il kalim, wanda dukkansu sun tattaro dukkan abin da ake ce ma kalimomi ko jimloli kammalallu waɗanda suke da takaitaccen yawan haruffa amma sun ƙunso bayanai masu yalwa. Mun kwana ƙarshen hadisi na 14 wanda mun shashare shi a darasi na baya, shafi na 159, za mu tashi 160 daidai, tare da hadisi na biyar a na 15, shafi na 160, alhadithul khamis ashara. An ga hadisin? An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. Wannan shine hadisin da ke gaba gare mu, wanda malam ya yi masa sharhi da ya ishe mu darasin yau da darasin rana ita yau da na gaban shi ma illa ma sha Allah, har ya zuwa shafi na 172. Don haka shafi 12 daidai ya yi a wannan hadisi shi kadai. To sai mu fara da abin da ya ambata a shafin shi na farko a na 160. Ya ce hadal hadisi kharrajahu, wannan zamiri ya'udu ila al-Bukhari wa Muslim, domin can baya ce rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sai ya ce to wannan hadisi su biyu sun tarayya bisa takhrijinsa. A baya na bayyana mana ma'anar takhriji na hadisi shine a fiddo shi daga alamul hifzi ghaiban zuwa alamul kitaba. A da hadisin bai zama a wani littafi ba kwata-kwata, sai dai haddace yake a kwakwale kafin Bukhari, kafin Muslim. Amma yanzu su suka fiddo shi daga wancan sarari suka sa shi a littafinsu, daga nan ya zamanto an riga an takrijin shi. Sun fidda shi min turuqin an Abi Huraira, daga hanyoyi. Su abinda suke nufi da turuq shine isnadi daban-daban. Wannan isnadin ya tukke zuwa ga Abu Huraira, amma almajirin Abu Huraira daban da kuma waccan hanya wadda ita kuma wani almajirin ne daban, da wata hanyar da kuma wani almajirin ne daban. Kila sadda Abu Huraira ya faɗi hadisin nan akwai ɗalibai kamar guda 10 a gaban shi, kowane ɗalibi kuma ya samu nashi ɗaliban. A haka hadisin ya tafi, amma in ya taho ya taho dai dukkan su hanyoyin suna haɗuwa da Abu Huraira a matsayin shine sahabin da ya ji hadisin kuma daga gare shi ya yaɗu. Ina fata mun gane takrijin. Wa fi ba'd alfaziha, a hanyoyin wasu lafuzan sun sha bamban da wasu. Kamayya ya ce akwai wadda ta zo fala yu'zi jarahu, kun ga wadda ke gabanmu falyukrim jarahu aka ce, amma a ruwayar da ta zo daban fala yu'zi jarahu, wanda ma'anar tana kusa da juna. A namu ruwayar da ke gaba gare mu ya karrama makwabci, a waccan ruwaya kada ya cutar da makwabci. Wa fi ba'd alfaziha falyuhsin qira dhayfihi, a wata lafuzan kuma maimakon nan da ya ce a Falyukrim daifahu, ya karrama baƙonsa. Shi kuma can sai ya ce ya kyautata tarbar baƙonsa. Wa fi ba'dha falyasil rahimahu, a sashin kuma wani ya ce ya sadar da zumuncinsa. Duk wannan yana nufin wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙiyama to ya aikata waɗannan alkhairai da hadisi ya lissafo, domin yana daga cikin abinda imani da Allah da ranar ƙiyama ya lazimta. Ba magana ba ce ta baki, idan har da gaske ne to a ga yana aikata waɗannan ayyuka. Saboda haka ya ce ya dullu zikirul jari badalu zikirul jari, sai nan ya ce maimakon ambatan makwabci sai ya ce ya sadar da zumunta. Aidan bi ma'anahu min hadisi Abi Shuraihin al-Khuzai an annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ma ya zo da wacce ruwaya. وقد روى هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، روي كنا من حديث عائشة وابن مسعود وعبد الله بن عمرو وأبي أيوب الأنصاري وابن عباس وغيرهم من الصحابة. Wannan sahabban baya ga Abu Huraira su ma duk sun ji wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an ruwaice shi daga gare su. Nana Aisha, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Amru dan As, Abu Ayyub al-Ansari, Abdullahi dan Abbas da wasunsu na daga sahabbai. Fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. A wannan hadisi manzon Allah ya ce duk wanda ya zan yayi imani da Allah, ko kuma yu'minu a matsayin fi'ili mudari'i ne domin jaddada maganan a wuri a loto bayan loto, ma'ana wanda ya tabbata a imani da Allah da ranar ƙiyama a halin da yake ciki da kuma gaba na rayuwarsa, idan da gaske ne, falyaf'al kaza wa kaza, to ya aikata kaza da kaza. Su ku lura nan gurin an ce wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙiyama to ya yi kaza. Me wannan yake nufi? Malam ya ce ya dullu ala anna hadhihi al-khisal min khisalil iman. Wannan yake nuna wannan ɗabi'un, wannan halayen, wannan ayyukan da aka lissafa to suna daga cikin ayyukan da su ne ake tattarawa a ce masu ayyukan imani. Ake ce masu me? Ayyukan imani. Ku lura nan gurin ba a kira imani da ƙuduri na zuciya ba. Don haka imani na iya ɗaukar wani aiki a mamadin shi, kamar yadda muka ji lissafin waɗannan, in dai da imanin to ya aikata kaza. Don haka dukkan waɗannan ana kiransu halayen mai imani, ayyukan mai imani, ɗabi'un mai imani. Yadda za a gane imani, alamomin samuwar imani shine a ga mutum yana aikata waɗannan ayyuka. Wa qad sabaqa anna al-a'mala tadkhulu fil iman. A baya ya gabata cewa yayin da aka kira imani ba mujarradin niyya ko ƙudurcewa bane a rai, ayyuka ma suna iya shiga a cikin ma'anan imani. Wa qad fassara an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-iman bis sabri was samaha. Annabi rahma ya fassara imani da haƙuri, wani kuma ya fassara shi da sauƙin hali. قال الحسن المراد بالصبر عن المعاصي والسماحة بالطاعة. Abinda ake nufi da haƙuri ana nufin haƙuri daga barin saɓa ma Allah, ba kowane haƙuri bane zaka kira shi da sunan imani ka cokan. Hakanan abinda ake nufi da sauƙin hali shine sauƙin ɗaukar al'amuran ɗa'a da yin ibada ga Allah da sauƙi, ba ya zamanto su ne maka wahala ko ma ba ka yi ba. Wa amalul imani tara ta ta'allaqu bi huquqillah ka ada'il wajibat wa tarkul muharramat. Yace ayyukan da za a kira imani akwai wanda sun shafi haƙoƙin Allah, kamar yin ababen da ya wajabta, wa tarkil muharramat, akwai lokacin da kuma suka shafi barin abin da Allah ya haramta, wannan ma haƙƙin Allah ne. Wa min zalika, Qaulul khairi wasamti an ghairihi. To cikin haƙoƙin akwai faɗin alkhairi ko ka yi shiru daga abin da ba alkhairi ba. Don haka nan gaba biyu ce, ko dai in za ka faɗi ka faɗi alkhairi, ko kuma abin da ka san faɗinsa ba alkhairi ba ne ka kame bakinka. Duka guda biyu darajar su ɗaya. Ƙin yin magana a inda magana ba za ta zama alkhairi ba ibada ce, kamar yadda yin magana a inda magana za ta zama alkhairi nan ma ibada ce. To aka ce mumini za a same shi yana auna kalaminsa, in ya san abin da zai faɗa ba alkhairi ba ne, to sai ya zaɓi yin shiru ya fi faɗar. Domin mutum ma'auni ana auna shi ne da abin da ya fito daga bakinsa. Akan auna mutum daga abin da ya fito daga bakinsa. Kai abin da ma ke fitowa daga bakin mutum wani lokaci yakan ɗaukaka martabar shi, wani lokaci ya wulaƙanta darajar shi. Akwai mutumin da zai zo cikin tufafi, kana karrama shi, kana girmama shi, kana tashi cewa yallaɓai akarama kalla ranka ya daɗe zo zauna nan. Amma da ya yi magana sai ka ji ashe ma shiririta ne kawai, kumfa ne da abin gabula ce, ba komai akan, empty ne. So kaga wannan ya yi shiru ma ya fi magana. Shi yasa ake cewa ana tsoron zaki ba don yana da yawan haushi ba, kwarjinin shi kawai ya isa, in ka gan shi ka san ka ga maza. Amma kare kullum hau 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 hau, amma bai hana abin shi da gudu. Saboda haka wani lokaci shiru ta fi magana, amma ka gane maganar da ta fito daga bakinka to dole ne mutanen da ke sauraren ka su sa ta a ma'auni, ko dai ta ƙara ma martaba ko ta kada darajar da da suka baka. Ina fata mun gane. Don haka nan yake cewa in ka san ba za ka faɗi alkhairi ba to yin shiru shi ma ibada ne. Watara ta ta'allaku bi huquqi ibadihi ka ikramil dhaifi wa ikramil jari wa kaffi an azahu. Kuma akwai lokacin da za a ce ma wani aiki yin sa imani ne, amma in ka bibi aikin sai ka ga alaƙar shi ya fi alaƙa da ɗan adam ya ka junansu, kamar karrama maƙwabci, kamar karrama baƙo, kamar kame cutar da abokin rayuwa. Wannan kaga ba alaƙa take direct ba, dangantakar shi ba da Allah take ba direct, amma alaƙa ce tsakaninka da wani, amma a ce alamun imaninka yana nan ka kiyaye wannan halin. To wannan ba yana nuna muku cewa idan mutum ya ƙi yin haka ba ya kafirta. Misali sai aka ce an kama wane da laifin kasa karrama baƙo, to ba kafirta ya ba, amma ya tawaya daga nau'in wani aiki da yinsa alamu ne na hauhawar imani. To shi ya rasa wannan daraja, ya rasa wannan makin, ya rasa wannan martaba. Fa hadhihi thalathatu ashiya'a yu'maru biha al-mu'min. Malam ya ce wannan su ne abubuwa guda uku da ake umurtan mumini ya lazimce su. Ahaduha, na farko, qaulul khairi was-samti amma siwahu. Ya lazimci shi duk sadda zai magana ya auna ya hango alkhairi ce, abinda ba shi ba kuwa ya yi shiru. Alkhairi zai faɗa ko kuma ya kame daga barin maganan gaba ɗaya. Wannan alamu ne na imani, sannan aiki ne na mumini, kuma umarni aka bai wa mumini ya zama haka. Ko da ka ji ni ba haka nike ba, duk sadda na buɗe baki ni kawai zubo kalami nike, ko da alkhairi ko da matsala, kawai zuba nike yi. To sai ka gane cewa yanzu an siffanta da wanda ya imani da Allah da ranar ƙiyama, to kamata ya a same shi haka. Don haka in ba haka kake ba sai ka yi ribas. Wa qad ruya rawa Tabarani min hadisi Aswadaini Aswad bin Asram al-Maharibi qala qultu ya Rasulallahi ausini. Wannan Aswad bin Asram.
Ya zo ya samu manzon Allah ya ce Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallama ya masa wasiya. Abinda ake ce ma wasiya shine ya dunkule masa jimlolin alkhairi a cikin takaitaccen bayani wanda zai bar shi da shi a matsayin guziri da zai iya tafiya har ƙarshen rayuwarsa yana riƙe da wannan guziri. Sai manzon Allah ya ce masa, hal tamliku lisanaka, shin kana mallaka harshenka? Qultu ma amliku idan idza lam amliku lisani. Sai Aswad ya ce, a to in ban mallaki harshe na ba, to me na mallaka? Kamar nuni zuwa ga cewa ai shi ne ma mafi tsananin zama mallakakke gare ni, amma abin da yake ɗaukan mallaka shine naka ne ba na waninka ba ne. Ƙala fa hal tamliku yadaka, sai manzon Allah ya ce ka mallaki hannunka? Qultu fa ma amliku idza lam amliku yadi. Yace to me na mallaka in aka ce hannuna ba nawa ba ne? Kaga shi abin da yake ɗauka mallakinsa ne ba mallakin waninsa ba. Kuma ko mu za mu ji fassarar da za mu baiwa magana ta farko in mun ji ta shine ka mallaki harshen ka, in ce ƙwarai, ka mallaki hannunka, in ce sosai. Amma bari ku ji magana daga Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam, ya ce ƙala fala taqul bi lisanika illa ma'rufa, kada ka sake ka furta da harshen ka sai abin da ya yi daidai da shari'a, ma'ruf. Saboda haka idan har ka mallaki harshen ka, haka za a same ka. Amma da dama za su ce mun mallaki harshen mu ba na kowa ba ne, amma in ka auna rayuwarsu a yi ne za ka ga galibi ba su mallake shi ba, shi ya mallake su. Har ma Bahaushe yake cewa baki shi ke yanka wuya. Kaga ya mallake ka har ya kai ka ka tsoma kanka abin da kuma daga ƙarshe ake ta rigima ka kasa fita. Saboda haka kamata ya ka gane fassarar mallaka harshe shine ka sa mashi linzami, ka zan kana da controlling nashi, ba komi yake son furtawa ba za ka bar shi ya furta. In ka san furta abu ba zai zama alkhairi ba, to dage ka matse shi ya kame kada a yi magana. Wala tabsutu yadaka illa ila khairin. Haka alamun mallaka hannunka shine kada ka miƙa hannunka zuwa ga kama wani abu sai abin da ka san alkhairi ne. Saboda haka hannu na iya zuwa ga sharri, kamar taɓa matar da ba matarka ba, sharri ne. Kamar kai hannu ga kayan wani wanda ba naka ba, sharri ne. Kamar wayan nan tana hannunka ka latso wajen tsiraici, sharri ne, hannunka kuma ya aiwatar da su. To sai ka gane in ka mallaki hannun shine ka hana mashi yin abin da ko kaiwa zuwa ga abin da bai halatta ba ko sharri ne. To wannan shine ka mallaki hannunka. Amma in ba za ka iya controlling ɗin shi ba zuwa ga duk inda tunaninka ya fisge ka za ka miƙa hannu, to wannan baka da controlling, baka mallaki hannunka ba. Ina fata mun gane. Wannan sahabi da ya nemi a yi masa wasiya, sai aka ce masa ai mafi girman abin da ke gagarumin aikin da ke gaban mumini shine kiyaye harshe da hannu. Wa qad warada anna istiqamata lisani min khisalil iman. Ruwaya ta zo cewa harshen mutum ya zamanto ya samu istiqama, to alamu ne na tabbatar cikar imani, ko kuma wani ɓangare ne mai gwaɓi daga cikin fagagen imani. Kenan wanda harshen shi ya ƙi tsayuwa, magana zai yi ya ƙarya, magana zai yi ya tafka algushu ko ha'inci ko gulma ko annamimanci, ko ya faɗi abin da yake alfasha ne, ko ya faɗi wani miyagun kalaman da bai kamata su fito bakin mai imani ba. So wannan yana daga cikin alamun rauni ko masu kurkucewar imani. Kabafil musnadi An Anas radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya zo a Musnad la'allahu na Imamu Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Anas yana cewa: la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqimu qalbuhu, wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanuhu. Alaihi salam ya ce imanin bawa ba zai miƙe ya tafi ɗoɗar ba har sai zuciyar shi ta gyaru. Zuciyar shi ba za ta gyaru ba har sai harshen su ya gyaru. Don haka ka samu mutum in yi magana ƙarya zai yi, to harshen ya karkace, don haka daga karkatar zuciya yake, kuma alamun imanin ma bai tafi sak ba. Wa kharraja Tabarani min hadisi Anas an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: la yablughu abdun haqiqatal imani hatta yakhzana min lisanihi. Wacce ruwaya shi ma daga Anas, cewa mumini ba zai kai tsoro ruwan haƙiƙanin samun martaba ta ƙoli na imani ba har sai ya zamanto yana da cikakken saiɗara ga harshensa, yana iya yi ma harshensa birki, ba komi zai yiwu ba a ji shi daga bakinsa, to sannan ne ya kai martaba ta ƙoli. Wa kharraja Tabarani min hadisi Mu'adh bin Jabal an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: innaka lan tazala saliman ma sakatta. Wannan ruwaya ta ce kai mumini ba za ka gushe ba fes, baka da wata matsala matuƙar ka kiyaye bakinka, matuƙar ka yi shiru. Duk tsiyan mutum bai zuwa baka faɗa bai ce ka faɗa, kuma da ka faɗa to daga ran nan ne za ka gane yanzu ka shiga cikin tuhuma. Akwai mai cewa hatta kuɗin credit, an san credit na waya, alamu ne da yake nuna maka shiru zaman lafiya ce. Ana ganewa? In kai shiru za ka ci credit? Ba za ka ci credit ba. So saboda haka shiru kanta tana nuna maka a yanzu surutu ma sai ka biya. Da za ka yi shiru da ka zamna lafiya. A taƙaice nan ya ce mutum ba zai gushe ba yana kubutacce, yana innocent, yana wanda baya da tuhuma daga kowa in ya kama harshensa. Fa idza takallamta ko takallamat kutiba, takallamta kutiba laka aw alaika. Yace da zaran kayi magana to shikenan yanzu alƙalamin mala'iku zai shiga rubutu, in ma laka aw alai, ko dai a rubuta maka abin da zai faranta maka rai ko a rubuta maka abin da zai jawo zub da hawaye. Shine laka aw alaika. Laka shine wanda zai faranta ma rai, alaika shine wanda zai jawo maka zubar hawaye, kuma duka daga bakinka ya hito. Kenan falyaqul khairan aw liyasmut, mutum ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. In ya faɗi alkhairi to ya yi ma kanshi tanaji, in ya yi shiru ya kuɓuta. Amma matsalar inda take, ya san ba alkhairi zai faɗi ba kuma ya furta, so nan ne ke da matsala. Ya ƙi yin shiru kuma ya yi maganar da ba alkhairi ba. وفي مسند إمام أحمد عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صمت نجا. رواية مسند إمام أحمد، النبي الرحمة yana cewa duk wanda ya yi shiru ya kuɓuta. In an zo ana cewa wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to wane fa a ai shi shiru yayi, shikenan ba yadda za a auna shi sai da kubutacce. Don haka man samata naja, wanda ya yi shiru to ya kuɓuta, ya tsira, babu tuhuma, babu rubuta masa matsala. Wa fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: Inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimatin ma yatabayyanu ma fiha yazallu biha fi an-nari ab'ada ma bayna al-mashriq wal maghrib wa iyadu billah. Ruwayan Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, Annabi Rahama ya ce mutum zai iya yin magana, jumla ko kuma kalima, ma ya tabayyana ma fiha, shi bai ma ji komai ba a maganan, kawai ya yi ta ne irin kaman ka ce ana ɗan raha, ya ɗan zubo ta, aka ɗan ƙyalƙyata aka wuce. Shi yana ganin as simple as that, kama haka kawai abin ya faru. Amma aka ce ya zalla biha finnari, alhali bai sani ba maganan nan ta yi masa wani irin wurgawa zuwa wuta, tafiya mai zurfi, aba adama bainal mashriqi wal maghribi, tafiyar ta kai nisan da ya fi nisan tsakanin bangon gabas na duniya zuwa bangon yamma. Jama'a, mu shiga taitayinmu. Manzon Allah ke cewa za ka yi magana, kai ko a jikinka ba kama ɗauke ta ta zama wani abu ba, amma ta kai ka nisan wuta da zai kai tsakanin gabas da yamma faɗin nisan. Abinda ka afkar da kanka kenan. Kila wancan ya yi dariya, wannan ya yi murmushi, an ɗan buga ƙafa, alhali ka halakar da kanka. So kuma da dama yau sai ka ji ana cewa shi wani comedian ne, mai ban dariya ne, ya ta shato maganganu saboda bai da tunani, bai da hankali, bai da hangen nesa, yana ganin kamar normal. Ai baruwa ne ya zo yanzu nan duk gurin zai canza, akwai ban dariya, ka san shi comedy ne, haka zai dinga soko maganganu. To da dama mutum zai yi magana bai ɗauka tana da haɗari ba. Kun ga manzon Alƙur'ani a suratul Nur yake cewa wa tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Ku kuna ganin abin simple, amma wurin Allah kun kamfato matsala. Girman abin ya kai girma, mutum ya halakar da kanshi halakar da bata da misali, amma ko a jikinsa, domin ba rubuta za a yi a goshi ba, ko kuma kawai ya ji tashin bom ko ya ga wuta balbal. Da wannan ake da ya san hajami da ƙarfin girman kalma. Amma dai ya kamata ku gane, duk girman musulunci kalma ɗaya ake yi a shigo. Ashe kalma na da tasiri. Duk girman aure kalma ɗaya za a yi a rushe shi. Ashe kalma babban abu ce. Za ka iya sai da santan nan gaba ɗayanta da jumla ɗaya, na sai da na saya. Ka aurar da ɗiyarka da jumla ɗaya, na bayar an amsa. Haka dai za ka ga kalima. Shi sa wanda suka san abin da suke yi, kana ƙulla hudda da su za su ce rubuta. Ni muna wannan da Larabawa, rubuta da kanka, ka yi alkawari duk abin da ya fito harshenka ka yarda da abin da zai biyo baya a ƙarƙashin wannan jumla, ka amince kai ka sai kanka. Saboda haka in ka faɗi abin da ya jawo ƙarshe kai terminating offer taka, ba wanda ya tuhumce ka kai kai hakan. Kana faɗa sai a ce to sai an jima, haza firaqu bainana wa bainaka, a ƙara gaba. Saboda haka bawa a gidansa ya san me yake faɗa. Akwai wani wanda za ka ji dan wauta wai cewa yake aini da sun fara hayaniya sai in ce zan buga fa, sai a yi shiru, saboda yanzu nan zai ce ya yi saki. Yo birgewa ne? Ai kana da wasu jimlolin da ba wannan ba, amma ka saki magana ce da fa ka rushe gidanka da ka gina tuntuntun da kalma ɗaya kacal. Saboda haka bawa dole ne ya zamanto mas'ulun an kalimatihi, ya ɗauki jumla kalma da ke fitowa bakinsa, girmanta nauyinta ya wuce yadda muke ganin abin simple simple simple. Mutum zai magana da bai damu da ita ba, manzon Allah ya ce ya rusa kanshi, ya cilla kanshi cikin wuta, sai ya yi tafiya tsakanin sama gabas da yamma, tsawon abin da wannan jumla ta jawo masa. Kuma abin ban takaicin shine shi ko a jikin shi bai ɗauka magana ta kai haka ba.
Ai kamar mata ne da za su ce in ka haifu da jini, sai kuma ka biye su ce a to kai ka biye mana mu mahaukata, kuma ya za ka biye kai kana fada hankali Allah ya. Saboda haka jumla kalma mu ɗauke ta, haɗarinta ya fi yadda muke kallanta. Na'am, wa kharraja al-Imam Ahmad wa Tirmidhi min hadith Abi Huraira an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: inna ar-rajula la yatakallamu bi kalima la yara biha ba'san yahwi biha 70 kharifan fi an-nar. Wannan ruwaya ta maimaita waccan, ta ce mutum zai yi magana da jumla guda ɗaya kacar, shi a ganin shi ba wata matsala ba ce, amma sababin wannan kalima sai ya yi tafiyar shekara 70 a wuta. Ma'ana zai dinga nutso, ya dinga nutso, don kun san ita wuta darakat ne kamar yadda aljanna take darajat. To wannan darakat kamar a ce an wurga mutum ne rijiya, kun ga ƙasa zai ta tafiya, ƙasa zai ta tafiya, to zurfin zai kai ga a ce shi bai ɗauka wani abu ba, amma zai yi tafiyar da ta kai shekara 70 sababin jumla ɗaya kacal da ya faɗa da bai ma ɗauka wannan jumla ta kai wani guri ba. Shine wa tahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim. Wa fi sahih al-Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: inna ar-rajula la yatakallamu bi kalima min ridwanillahi la yalqa laha balan yarfa'uhu Allahu biha darajatin. Yace mutum zai magana ta yarda Allah, shi bai ɗauka mata je ko ina ba, amma sai Allah ya ɗaukaka darajoji masu yawa gare shi a cikin gidan rahama. Wa innal abda la yatakallamu bi kalima min sakhatillahi la yalqa laha balan yahwi biha fi jahannam. Kamar yadda mutum zai magana ta hushin Allah ko ta husata Allah, bai ɗauka ta kai wani guri ba, amma ya banka kanshi cikin zuwa duhun jahannama nisan tafiya. Wa kharaja Imamu Ahmad min hadisi Salman ibn Suhaib an ummihi qala sami'athu sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul. Amma sai aka gabatar da ta'un akan ayin, saboda haka ta'un din sai ta rikita kalmar. Sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu: inna ar-rajula la yadnu min al-jannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'in fayatakallamu bi kalima fayataba'adu biha ab'ada min Sana'a. Inna lillah. Ta ce ta ji manzon Allah na cewa akwai mutumin da za a kusantar a rayuwar shi zuwa ga aljanna har sai ya zan abin da ya rage mashi shiga aljanna zira'i guda kacal, sai wata jumla sai ta nisantar da shi nisan da zai kai ka zuwa Sana'a ta ƙasar Yaman. Ga shi fa an kawo bakin ƙofa, shiga kawai zai yi furucin shi sai ya nisantar da shi nisan da zai kai ka Sana'a. A ce daga Madina ake wannan magana, ka diba doguwar tafiya. Ba yadda za ka fassara wannan sai ka ce da ma mun san haɗarin kalma a haka, ai da a yi ni shiru za ka yi, in ka ga ka yi magana to sai ka ƙirga ka lissafa. Shi yasa magabata akwai wanda zai iya rantse ma da Allah daga safe zuwa maraice ya san kalma nawa ya yi, kuma dukkansu yana nan da sanin yaya ma'auninsu yake, don ya jinjina me zai faɗa kafin ya faɗa, sai da ya taraddudi ya kai komo ya faɗa ko ya yi shiru. So amma mu yau za ka samu aka ce an tsaye da kai ba ma wai ukuba ko azaba ba, kawai lissafa mai ka faɗa daga safe zuwa yamma, an baka aiki, don zuba kake kamar ruwan sama. Kuma 'yan uwa mu sani duk ana nan ana rubutawa, babu kalma ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid, duk ana rubutawa ko mu saurara ko mu kiyaye. Wa kharaja Imamu Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i min hadith Bilal bin al-Haris قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن أحدكم لا يتكلم بكلمة من رضوان الله ما يظن أن تبلغ ما بلغت فيكتب الله بها رضوانه إلى يوم يلقاه. Akwai kalmar da za ka faɗi wadda za ta birge Allah, ta jawo Allah ya yarda da kai, kai baka ma san ta kai wannan martaba ba, Allah ya ɗora maka yardarsa har zuwa ranar da za ka gamu da shi. Babu wani abu da za ka yi face sai wannan kalmar da ka taɓa faɗi ta buge abin, sai ka kai ga danganawa da rahama Allah, saboda girman yadda Allah ya karɓi kalma. Shi yasa yana da kyau ka gano kalimomin da Allah yake so ka lazimce su. Kai ba za ka damu ba ma, za ka ɗauka ma abin ya kai haka, amma Allah abin ya birge shi, ya ƙayatar da shi. Saboda haka wannan jumla sai ta ɗaukaka martabarka da darajarka a wurin shi, ya zamanto ka fi ƙarfin kallon wulaƙanci ga kowa daga bayansa, saboda me? Ka ƙayatar da shi da jumlarka. Wa inna ahadakum la yatakallamu bi kalima min sakhatillahi ma yadhunnu an tabluga ma balagat fayaktubu Allahu biha sakhatahu ila yawmin yalqa. Haka nan mutum zai magana wadda ta fusata Allah, shi bai ɗauka magana ta yi wata matsayi ba, amma ya jawo ma kanshi hushin Allah da kome zai yi na alkhairi ba zai hana sai ya kai ga azabtuwa ba, sai ya kai ga shiga azaba Allah saboda munin waccan jimlar. Jazakallahu khaira. Kenan wannan yake nuna mana 'yan uwa, lallai ne mu lalibi kalimomi, musamman kamar da hadisi ya zo ya ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Irin jumlolin da kaji Allah na ɗoki ga mai faɗin su, yana farin ciki da mai furta su, to su zama su ne a harshen ka ko da yaushe. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, da dangogin irin wannan jumla. Wa qad zakarna fi ma sabaqa hadith Ummu Habiba an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala kalam ibn Adam alaihi la lahu. Ku jiba wannan jumla. Ummu Habiba ta ce ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk maganar da ɗan adam yake yi to matsala ce a kan shi, ba alkhairi ba ce. In mun tsaya na ai kaga sai kowa ya shiru daga nan, ba zai ƙara cewa komai ba. To amma akwai sauran hadisin, sai dai ku riƙe nan ɗin ɓangaren tsoron. Duk maganar da ɗan adam zai yi to innama hiya alaihi la lahu, sharri ce ba alkhairi gare shi ba. Illa al'amra bil ma'ruf, ku ƙirga, sai dai in sadda zai maganan nan horo ne da abi Allah, wannan ita ba za ta zama matsala a kan shi ba, ba sharri ba ce in wannan ya buɗi baki ya faɗa. Mun ji ɗaya. Wannahyu anil munkar, ko kuma ya furta baki ne don ya ce kada a saba ma Allah, ko wannan abun bai dace ba, ya yi muni, bai daidai da shari'a. Wannan jumlar ita ma ba za ta taɓa zama matsala ga wanda ya furta ta ba. Mun ji biyu. Wa zikirullahi azza wa jalla, sai kuma furta kalmar da in an auna ta za ta zamanto ambatan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Karrama Allah, girmama Allah, tsarkake Allah, kare na ƙasa daga barin Allah, tabbatar da kamala ga siffofin Allah. So wannan ambato da za ka yi ma Allah, shi wannan jumlar ba ta zama matsala a gare ka ba. Kenan sauran jumloli da ba su ba, to mutum na tara ma kanshi matsala ne. Fa qawluhu sallallahu alaihi wasallam falyaqul khairan aw liyasmut. Malam ya dawo kan hadisin mu ya ce to nan da annabi rahma ya ce mutum ya faɗi alkhairi ko yayi shiru. Amara amrun bi qawlil khair, umurni ne na a faɗi alkhairi, tunda aka ce in dai ba alkhairi ba ne kai shiru, to kamata ya zamanto alkhairin shi ya fi yawa. In kuka auna wannan hadisin sai ku ga kaɗan ne za su tsira a majalisunsu game da abin da wannan hadisi ya fara da shi. Gaba farko muke a kai.
Wa bisamti amma adahu, kuma umarni ne na ka faɗi alkhairi a daidai sadda umarni ne na ka kame bakinka ga duk abin da ya zan kalma ce ba ta alkhairi ba, shine ma adahu, abin da ba alkhairi ba. Wa hadha yadullu ala annahu laysa hunaka kalamun yastawi qawluhu was-samti anhu. Malam ya ce wannan yake nuna cewa ba wani zance da mutum zai zamanto da ka faɗa da kai shiru duk ɗaya, babu. Duk wani kalami sai ya zamanto ko dai faɗar shi ya fi yin shiru ko yin shiru ya fi faɗa, amma baya yadda za a samu jimla a ce ko ka ce ko kai shiru duk ɗaya da wannan ma'ana. Bal in ma ay yakuna khairan fa yakunu ma'muran bi qawli, wa imma ay yakuna ghayra khairin fa yakunu ma'muran bis samti an. Kenan wannan ya nuna in ma mutum ya san abin da zai faɗi alkhairi ne, to shari'a ta yi horo ya faɗa. In kuma ya gano abin da zai faɗa ba alkhairi ba ne, to shari'a ta hore shi da ya kame baki. Saboda haka kakka ga mutum a majalisi baya magana ka ce kai ka yi shiru kamar kai kadai baka abin ga baka cewa komai. To me zai faɗa? Kuna ta halakar da kanku, shi ma sai ya shiga layi dole. Ai ya fi ku hankali, ku kuna nan kuna ta girba abin da a kiyama in kun gan shi da na sani ta fi yawa. To bare kuma majalisunmu yanzu da gulman wani shine zaka ji an ɗauka ana ta tayi. Wa hadithu Mu'adh wa Ummu Habiba yadullani ala hadha. Hadisin Mu'adh da hadisin Ummu Habiba dukkan su suna nuni zuwa ga wannan ma'ana. Wa kharraj ibn Abi Dunya hadith Mu'adh bin Jabal wa lafzuhu anna nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala ya Mu'adh sakilatka ummuk wa hal taqulu shay'an illa wa huwa laka aw alai. Ruwayan Mu'adh ta zo da dama da manzon Allah yake cewa kai canka Mu'azu, kai kana ganin akwai abin da mutum zai faɗa face ko dai ya zama sharri ko ya zama alkhairi ko ya zame mashi matsala ko ya zame mashi abin farin ciki, dole ɗayan biyu, baya tafiya haka nan. Wa qala Allah ta'ala idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimal qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. A wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna ɗan adam ba zai furta komai ba face akwai mai muraƙaban abin da ya furta, mai dawwana abin da ya furta. Saboda haka babu wani lokaci da wannan marubuta za su zanto ba su tare da kai, ko ina kake, abin da ka faɗa kila ka ga ba kowa amma kowa na nan, kai ne baka ganin kowa amma kowa na tare da kai. وقد أجمع السلف الصالح على أن الذي أي يمينه يكتب الحسنات. Magabata sun gabata da cewa raqib na dama yana rubuta lada da alkhairi, wallazi an shimalihi yaktubu sayyi'at, amma wanda yake na hagu shi kuma yana rubuta laifuka. Wa qad ruwa dhalika marfu'an min hadisi Abi Umama bi isnadin da'if. Wa fi sahih an annabi sallallahu alaihi wa sallam idza kana ahadukum yusalli fa innahu yunaji rabbahu wal malaku ay yaminihi. Ruwayar da take nuna samuwar mala'ika a dama ce idan ɗayanku yana sallah to yana munajaci ne, ganawa ne da ubangijin shi, kuma akwai mala'ika a damarsa. Waruwa min hadisu Hudhaifa marfu'a inna ay yaminihi katibul hasanat. Kuma wata ruwaya da za ta tabbatar da haka wadda ya danganta ta daga ma'aiki, a hannun daman kowane mutum akwai mai rubuta lada. Waktalafu hal yaktubu kulla ma takallama bihi, sai suka yi saɓani shin duk abin da mutum ya furta zai rubuta, aw la yaktubu illa ma fihi thawab, ko ba zai rubuta ba sai abin da in an auna shi lada ne, aw iqabin, ko in an auna shi zunubi ne. Ala qawlaini mashhuraini, a zance biyu shahararru.
Wa qala Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas, Aliyu dan Abu Talha daga Abdullahi dan Abbas, yuktabu kullu ma takallama bihi min khairin aw sharrin. Ana rubuta duk abin da mutum ya magana, ko sharri ko alkhairi. Hatta innahu yuktabu qawluhu akaltu, sharibtu, zahabtu, ji'tu. Suka ce kai komi mu muka ɗauka ana rubutawa, hatta na ci, na sha, na tafi, na dawo, duk ana rubutawa. Hatta idza kana yawmul khamis uriba qawluhu wa amaluhu fa aqarra ma kana fihi min khairin aw sharrin. Sai ranar Alhamis, yadda ma'aiki ya ce, ake baje kolin abin da yake na ayyuka da zantuka, sai a tantance na sharri da na alkhairi, shikenan sai a aje masa. Wa ulqiya sa'iruhu, saura sai a yi wurgi da shi. Wannan shine magana Aliyu dan Abi Talha daga Abdullahi dan Abbas. Fadhalika qawluhu ta'ala yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Wannan shine ma'anar zancen Allah a Ra'adi da Allah ke cewa Allah na goge abin da ya so kuma ya tabbatar da wanda ya so, domin master plan a hannun shi yake. Wa an Yahya bin Abi Kathir qala rakiba rajulun al-himara fa athara bihi fa qala ta'isa al-himaru, fa qala sahibu al-yamin ma hiya hasanatun aktubuha, wa qala sahibu shimali ma hiya sayyi'a fa aktubuha. فأوحى الله إلى صاحب الشمال ما ترك صاحب اليمين من شيء فاكتبه، فأثبت في السيئات تئس الحمار. Yace ruwaya ta zo a cikin, za ka iya ɗauka laburra na magabata. Wani mutum ya hau jaki, sai jakin ya yi tuntuɓe, ya yi kamar zai durƙushe tara-tara, sai ya miƙe. To sai shi wannan mai jaki ya ce ta isal himaru, jaki ya yi tuntuɓe ko kuma tur da jaki. A wannan jumla sai ya zamanto ɓangaren mala'ikun hannun hagu Allah ya yi masu wahayi ga cewa a ɓangaren mala'ikun hannun dama suke cewa to ba mu gane wannan jumla ba, za ta iya zama alkhairi mu rubuta? Sai ɓangaren hagu suka ce za ta iya zama sharri mu rubuta, don haka babu wanda ya rubuta. Sai Allah ya yi wahayi ga ma'abucin hagu ya ce abinda na dama bai rubuta ba ko me, to kai ka rubuta shi. Daga nan ya bayyana cewa kalmar kaɗai ka ce jaki ya yi tuntuɓe, to ba alkhairi ba ce ba, za a rubuta zunubi. To in jaki an ce mashi haka, to me muke ciki a yau? Mu ba ma jaki ya yi tuntuɓe ba ma.
Ai mu ne muka tuntuɓe.
Na'am?
Mu ne muka tuntuɓe.
Ya ce to wa zahiru hadha anna ma laysa bi hasana fa huwa sayyi'a. Wannan yake nuna duk abin da bai zama alkhairi ba to matsala ne. In dai ka gano abin ba alkhairi ba ne ba, kai ƙarara ya bayyana maka ba alkhairi ba ne, to kuwa matsala ne, ɗayan ne. Wa in kana la yu'aqabu alaihi, ko da kana ganin ba za a yi uquba a kai ba, fa inna ba'd as-sayyi'ati qad la yu'aqabu alaiha wa qad taqa'a mukaffira bi ijtinabil kaba'ir. Cewa akwai wanda ba za a yi uquba ba, ya zamanto lamam ne, in an nisanci kaba'ir zai za a kankare ma. Domin Allah yana cewa alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahisha illa lamam. Sannan ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Akwai ƙanana wanda zai zamanto lamam, to sai dai ko su ba a son ka doge a kansu tare da ka gano ba daidai kake ba. Shi yasa ya ce walakin zamanuha qad khasirahu, ko da ba a rubuta ma uquba ba, lokacin da kai kana faɗin wannan abin, in ma shi bai zama sharri ba, to kayi asarar lokacin.
Khasirahu sahibuha haisu zahaba batilan, domin yanzu ga lokacinka mai tsada wanda ya tafi ba zai dawo ba, kuma ya tafi a banza, ka yi asarar shi. Fa yahsulu lahu bidhalika hasaratan fil qiyama wa asafin alaihi. Dan haka ranar ƙiyama za a yi tagumi, za a yi nadama, za a ciji yatsa, za a yi dana sani. An taqula nafsin ya hasarata, a ranar da ɗan adam zai ce ya kai cansa. Wa huwa nau'u uquba, shi kan shi wannan nadaman na rasa lokacin da kai, shi ma wata uquba ce mai zaman kanta. Wa da Imamu Ahmad, ya lokaci akwai saura. Wa kharraja Imamu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i min hadith Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: ما من قوم يقومون من مجلس لا يذكرون الله فيه إلا قاموا على مثل جيفة حمار. Duk mutanen da suka zamna a wata majalisa har suka tashi ba su ce Allah ba, to za su tashi kamar gawar jaki tana wari. Wa kana lahum hasara, kuma wannan majalisa ta zame masu asara, ta zame masu nadama, ta zame masu da na sani a ranar ƙiyama. Wa kharajahu Tirmidhi wa lafzuhu: ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusallu ala nabiyyihim illa kana alaihim tira, fa in sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum. Ba masu zama wata majalisa ba su ambaci Allah ba, ba su yi manzon Allah salati ba, face sai wannan zama ya zame masu tira, shine abin da za ka iya ce ma tuhuma. In sha'a azabahum, hakan zai iya jawo in Allah ya ga dama da wannan dalili ya azabtar da su. Wa in sha'a ghafara lahum, in ya ga dama ya masu gafara. Ka san duk wanda aka ce tuhuma ta hau kan shi, to dama ɗayan biyu ne, ko ya free ko ya faɗa. وفي رواية لأبي داود والنسائي: من قعد مقعدا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترى، ومن اضطجع مضجعا لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترى. زاد النسائي: ومن قام مقاما لم يذكر الله فيه كانت عليه من الله ترى. وخرج أيضا من حديث أبي سعيد عن النبي قال: ما من قوم يجلسون مجلسا لا يذكرون الله فيه إلا كانت عليهم حسرة يوم القيامة وإن دخلوا الجنة. So kaga nan ma aka bayyana cewa ruwaya ta zo da wanda ya zamna mazamni bai ambaci Allah ba, tuhuma Allah na kansa. Wanda ya kishin gida guri bai ambaci Allah ba, tuhuma Allah na kansa. Hakanan abin yake a wata ruwaya, wanda ya tsayi wata matsaya har ya gauce bai ambaci Allah ba, tuhuma Allah na a kansa. Haka wata ruwaya ta zo daga Abu Sa'id, Annabi Rahma na cewa babu waɗanda za su zauna wata majalisa ba su ambaci Allah ba face wannan zaman nasu sai ya zama nadama da hasara ranar ƙiyama, ko da sun shiga aljanna. Kun san kamar a ce ne maka ka iso zuwa daidai da kwandon tumatir, a motar ka akwai wurin sa kwando 20, amma can da ka sawo sai ka ce a ɗaya ma ya isa.
Ya subhan.
Kila ka sawo shi ₦500, da ka zo nan sai ka ji duk kwando ɗaya 50,000 ake sai da shi. Ga su can ka baro, kuma ga fili a motar ka, ka bugo ta empty ka taho da ɗaya.
Ko mutum yana da kuɗin.
Kuma da kuɗin za ka iya sawowa, kuma ba abin da zai hana ka zo da guda 50, sai ka zo da guda ɗaya kacal. So kaga a nan ko da ma ba ka yi asarar komai ba, amma dai me zai biyo baya? Za ka ciji na yatsa, za ka yi da na sani. To kamar haka aka siffanta, ko da mutum ma ya samu rahama ya shiga aljannar, sai ya rinka waiwayen shirmencan da ya aka yi a majalisar nan har aka tashi bai ambaci Allah ba, sai abin yana ta mashi zafi, ga kuma ba a dawowa duniya a gyara.
An riga ta tafi. So kun ga muna da dama na mu gyara a yanzu kafin damar ta kuci. Yauwa, ni na san Malam Bala ko da bai yi ba yayi. Na'am, da haka za mu kwana a nan shafi na 163 daidai. Da fatan Allah ta'ala ya ba mu iko mu kiyaye harshenan mu, kada mu faɗa sai alkhairi. Kuma duk inda muka zamna kada mu tashi sai mun ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ayn, da makamancin wannan. Ko yi ma ma'aiki alaihi salatu wassalam salati. Aƙalla dai ko da wannan jumlolin ka iya koyo. Wanda ya yawaita faɗin zikiri to alkhairai na lazimtar rayuwarsa, musamman su hailala, su hamdala, su hauƙala, ga sunan ladar su ba ta da iyaka. So ya lazimci harshenka, ba kuma yi za ka yi kana sanar da wasu ba, a ji ka duk inda kake kana ɗaga murya. A'a, tsakaninka da Allah zuciyarka na faɗa, harshen kana nanatawa, ko da kuwa baka ce ma kowa kana faɗa ba. So wannan shine zaka da ribaci damar maki da kake da su, amma ba ya zamanto ba ka san ba alkhairi za ka faɗi ba kuma ka kasa yin shiru, kuma ka kasa faɗin alkhairi, kuma kai ta ɗora ma kanka matsala. Ga mu da baƙar kasala wajen ma ba a yin alkhairin, kuma yanzu ga abin da zai tsara alkhairin shi ma kuma an kasa kiyaye shi. Sai ka ga mutum yana hitowa sallah a bakin masallaci zai watsar da sallar da yi, ba a je ko ina ba, yana fita ya watsar da ita, an saka ma wani ita ladar ko kuma ma an tarwatsa ta saboda kasa kiyaye harshe. Don haka mu kiyaye, ba wai daɗi ba ne kai ta zuba kamar bakin ganga. Allah ya sa mu dace mai iya kiyayewa abin da ɗan kamar wahala, musamman ga wanda bai saba ba. Amma dai yau mun ji, kuma ya rage ga mai shiga rijiya ko taka ko ya tafi da ƙafa. Akwai tambaya? Ba ku da tambaya? To Allah ba ku haƙuri, sai mu du'ai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.